Alaikum, barkamu da haka, barkamu da saduwa. Kamar yadda muka yi muku alkawari cewa Salinga TV za ta kawo muku cikakken bayani dangane da abin da ya faru a wannan bidiyo da ake jin muryar wata mata tana "Inna lillahi, za a rusa mata gida, El Rufa'i ya za maganganu dai haka nan, wanda yake bidiyon nan duk wanda ya ji hankalin shi ya tashi. Bidiyon nan yayi nisa ƙwarai da gaske, ba ma wai Afirka ba, ya shiga ainihin wayan sassa na duniya. To babu shakka Salinga TV ya yi ƙoƙari domin gano wannan mata, kuma mun gano wannan mata, amma duk da ta riga ta habarta ma mutane da dama cewa ita fa ba za ta yadda 'yan jaridu su yi hira da ita ba. Mun tsinkayo inda take bayani a wani group, bari ku ji me take cewa.
Ni ne gidana ne gidan saman da yake kaina, ni ina ƙasa. To da suka zo wai sun yi sa'insa da 'yan KASUPDA ɗin da shi, har suka ɗan yi buge-buge da shi hakan nan, ya ƙwace wayan, suka yi dai hayaniya da shi, ba su yi magana ba, suka yi shiru. Ashe akwai abu a cikin su. Shi ne wanda suka kama yawai suka tafi. Ni ban san ma haka ba. Mu an kira sallah, Allahu akbar, za mu sha ruwa, sai ga motar su nan. Sai na ji ana taɓa jikin ginin gate na gagagagaga, suka shigar da gate, suka take gate, suka rusa mishi gidan sama, gidan ƙasan nan. Kawai sai na ji ƙara, sai na ji gini na yana ƙara gagagaga, sai na ji TV ma a bango yana ƙara, sai na ji gidan nawa yana rawa. Shine na gudu na fita da yara na. Sai ƙasan yana zubo min, zai fasa mini mota. Shine na gudu na fita, shine na kira ya wani matashi, wani ne ya bidiyon nan. Ai kin ga ba hoto na, inda da hoto na ba da na bani ai. Yan jarida sun zo mun, sun kai su huɗu ko biyar a nan, na ki fita. Jiya sun zo, yau sun zo, wallahi na ce ba zan fita ba. Ba wanda isa ya gida da ni. Salisu Salinga ya neme ni har ya gaji, bai san inda yake ba, yana ta ciki. Ya gashi sun yi posting duk duniya, na ce miki har ƙasar waje wannan bala'i ya ji. To an ni dai Allah ya rufa mu asiri, wallahi gidan neighbour na ne to.
To wannan shi yasa muka ce to duk da haka ai akwai waɗanda suka je gurin, kuma mun yi ƙoƙari mun gano menene asalin abu ma da ya faru tsakanin su KASUPDA da ainihin wannan mai gida. Kamar yadda bayanin ya zo mana, ainihin wannan mai gida soja ne, retired army, wanda yake su za su gudanar da aikin su akan cewa na farko dai a ƙa'ida in za ka yi gini dole sai ka bi wasu ƙa'idoji na ainihin baka dama ka yi gini a matsayinka na ɗan ƙasa Najeriya. To wannan bawan Allah bai yi wannan ba, wanda wayannan ma'aikata suka zo domin su gudanar da aiki, shi kuma ya nuna musu cewa ba su isa ba. Dama yana riƙe da su a zuciyar shi saboda suna zuwa suna rurrusa wa mutane gidaje. Hasali ma dai har ya kama ɗaya daga ciki ya shiga da shi gida, sauran kuma suka biyo shi. To a nan dai abubuwa dai suka faru. Bari ku ɗan ji kaɗan daga ciki a bayanai, sannan kuma ku ji ya abin yake.
Shi ne ba mu sani ba. Amma kamar yana gaya musu sai retire. Na ji kamar yana gaya musu operation ya yi.
So ba El-Rufai ne ya tura?
Cikin staff ne da aka yake cewa tun da kana duka mana staff, sai mun tafi da kai. Sai ce a shi kai ka ce kai soja ne. In aka shigo muku bariki haka za ku a duka muku officers ku, za ku yarda? Sai ce shi ya yi sai ritaya a abin da ya faɗi.
Okay. So babu hannun El-Rufai a wannan rusau ɗin da Kamar yadda aka faɗa a cikin bidiyo ɗin.
Ba hannun ma. A gaskiya babu.
Okay. To dama kaga
Action ne suka ta ɗauka, ta ce saboda gaba kada a zo yaran suna ciki ana attacking nasu da sauransu. Da ba su take example a kan shi.
To dama Musa Linga TV muna so mu tabbatar waye, kamar yadda muka ji a bidiyon, shi yasa muka ce muna so mu samu matan mu tattauna. To amma kaga yanzu mun same ku kuma mun ji dahirin da abin ya kasance.
El Rufa'i a ciki. Management na kasu da su ɗauki mataki.
It's alright.
Yawwa.
To mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Thank you very much.
Wanda dama bai da planning permission.
Eh, okay.
Da illegal structure.
To shikenan, thank you, mun gode sosai, thank you. Oh, na gode. Oh. Oh, yeah,
Wannan shine asalin abin da ya faru dangane da wancan ainihin rusau da ake cewa El Rufa'i ya rusa. Magana ta gaskiya, gwamnan jihar Kaduna bai san da wannan rusau ba, kamar yadda ainihin mutane suke, kowa yake ta faɗan asalin, kowa yake ta faɗan, kamar yadda kowa yake ta faɗan albarkan bakinsa. To kuma dai menene, Salinga TV dai manufa shine ta zaƙulo mutane gaskiyar lamarin abin da ya faru, ba a shaci faɗi ba, kamar yadda aka ga bidiyo a social media kowa kawai sai yanke hukunci ce ga abin da ya faru ba tare da sanin hakikanin menene gaskiyar lamari ba. To.
Muna fata ko ma dai menene, Allah ya shiga al'amarin kuma ya kawo sasanci tsakani, domin yanzu haka shi wannan retired army ɗin yana hannun hukuma domin su ɗan tattauna a dangane da wannan lamari. Muna godiya ga masu ainihin shiga Salinga TV ta kowane ɓangare na social media, walau YouTube ne suke subscribing, suna liking, suna commenting, ga kuma WhatsApp, ga Facebook da ainihin sauransu. Salisu Umar Salinga nake cewa a kasance tare da mu a cikin shirye-shiryen masu zuwa nan gaba. Mun gode.